Wanda baya da lafiya da Turanci sai a ce mishi sick. To idan kana so ka ce wane baya jin daɗi, sabida haka sai ya tafi asibiti. Don haka sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, kuma kar ka manta ka liking, ka following, kuma ka sharing wannan bidiyon. Yadda za ka ce shi, ka ce he is sick. He is sick, so he went to the hospital. He is sick, so he went to the hospital. Yana jin ba daɗi, ma'ana ya fita daga cikin yanayi na daidai. Duk mutumin da ya fita yanayi na daidai, misali kaman sai ka ji jikin mutum ya ɗauki zafi. To babban alama ne na baya cikin daidai, don haka ya fara rashin lafiya kenan. Sai ka ce he is sick. Idan da ka ce a cikin jumla, he is sick so he went to the hospital. Yana jin ba daidai ko kuma yana jin rashin daɗi, don haka sai ya tafi asibiti. A yau ɗin nan za mu yi karatu ne akan kalmomi na Turanci guda uku. Daga ina muka samo su? Za mu yi magana ne akan places, ma'ana gurare. Ɗaya daga cikin guraren duniya shine hospital, ma'ana asibiti. Na biyu daga cikin gurare a duniya, church, ma'ana gurin bauta na Kiristoci. Sai kuma ɗaya daga cikin gurare na duniya shine mosque, ma'ana masallaci, a wanda mu musulmai muke zuwa mu yi sallah a gurin da yardan Allah. Don haka za mu ga wa'innan sentence yadda ake sanya su a cikin jumla. Kamar yadda muka fara, mun ga yadda ake sanya wannan kalma ta hospital a cikin sentence ɗin. He is sick, so he went to the hospital. Bai da lafiya ko yana jin rashin daɗi, don haka sai ya tafi zuwa ga asibiti. Church, ma'ana coci inda Kiristoci suke bauta, da ka sanya shi a cikin jumla, they pray at the church. Suna addu'a a cikin coci. Suna addu'a a cikin coci. Mosque, masallaci. Muslims pray at the mosque. Mu musulmai muna sallah ne a masallaci. Wannan su ne a taƙaice. Ka liking, ka sharing, ka following wannan page, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.